Kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ina muku barka da zuwa wannan channel mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Sannan a cikin wannan dare, bi'iznillahi ta'ala, za mu fara karatu akan wallet tracking strategies da suka fi kowanne a 2025, wanda me ake samun alkhairi da su. Na farko a cikin wannan dare za mu yi wanda ake ce masa Sniping Stealth Launch Wallet Tracking as the best trading strategies in 2025. Ma'ana, su ne traders ɗin da suke shiga tokens tun kafin a san shi, a yi hyping ɗinsa a social media, wanda majority su snipers ne. To yaya ake yin monitoring ɗinsu, ake bibiyar su, da kuma yacca ake nemo wallet ɗinsu, da kuma tsarukan da ake bi a cikin wannan dare, shi za mu yi bi'iznillahi ta'ala. Sannan kuma za mu yi na smart trader, za mu yi na short term holders, wallet da take siyan tokens ta ɗan yi holding ɗin shi na wani lokaci ta samu kuɗi. Kun gane? To yanzu a gurguje za mu tafi cikin aave.ai inda za mu nemo wannan kalar wallet ɗin. Yanzu ga shi, da farko mun shigo aave.ai, mun shigo aave.ai, wanda wannan kasuwa ce ko kuma na ce wata exchanger ce wacce me ake amfani da ita domin yin trading ɗin tokens da suka haɗa da na kan BSC, na kan Sol, Ethereum da sauransu. To abin da za ku yanzu, za ku zo ga gurin da aka sa discover, za ku zo gurin da aka sa discover, sai ku taɓa shi, inda aka sa discover. Yawwa, to ga shi kun shigo inda aka sa discover, sai ku zo nan gurin da aka sa call, sai ku zo gurin da aka sa call nan gurin, sai ku taɓa. To kun ga yanzu wannan su ne call. To majority calls snipers ne, mun gane, snipers ne, snipers ne, sukan shiga tokens cikin ƙanƙanin lokaci su fita, saboda suna amfani da advanced tools, abubuwan amfani da kuma abubuwan aiki na yin trading, DEX trading. Suna amfani da equipment na zamani, shi yasa za ka ga ba a taɓa yin rug ɗinsu. Kun gane? Shi yasa ku ga in kuka kalli winning rate ɗinsu, za ku ga gashi nan plus 100, 100, 100 ne ma kusa. Snipers ne su. Wani idan ya shiga tokens minti ɗaya ya fita. To ba wai tracking ɗin shi za ka yi ba, a'a, idan ya shiga kai ma ka shiga a minti ɗayan ka fita, ba zai yiwu ba, saboda kai baka da tools da ake amfani da su. Kun gane? Kayan aiki da za su iya maka wannan, saboda su bot ne da komai suke amfani da shi. To yanzu a misali sai mu taho haka, idan muka jawo gashi, sai mu duba, sai mu ɗauka. Yanzu kun ga wannan awar shi ɗaya da yin trading ko? To yanzu sai mu ce a misali winning rate ɗin shi 100 ne, sai mu taɓa haka. Yanzu nan da muka taɓa ya shigo mana profile ɗinsa. Kun ga a iya ribar da yake ciki, yana cikin ribar dala 6,733. Kun gane? Wanda winning rate ɗin shi gashi nan aka ce 45 ne winning rate ɗin shi na 24 hours, 7 days PNL gashi nan. To yanzu idan kuka duba ku ga wannan su ne trading ɗin da ya ringa yi. Kun gane? Su ne tokens da ya ringa shiga, ya ringa shiga yana fita, amma kuma me, har yanzu wasu bai riga da ya saida su ba. Kun gane? Ko kuma me, wasu ma minus ne. Ok, duk ya fiffita, wasu minus ne trading ɗin da yayi. Kun gane? To abin da ake yi a nan gurin shine, na farko sai ka duba ka gani tokens nawa ya shiga bacin fitarsa suka riga da suka yi pumping, wanda su za ka ga wasu majority trading ɗin da suke yi suna yin shi ne a pump fun. Yanzu idan muka taɓa wannan a misali, kaga in muka taɓa wannan tokens ɗin, gashi awarsa ɗaya da fita. Kun gani? Kun ga an shige shi ne tun a pump fun. Kun gani? Idan muka duba shi, kun ga an shige shi ne tun a pump fun wannan tokens ɗin. Sannan me, a yanzu market cap ɗin shi da yake da shi 42,000 yake da shi market cap ɗinsa. To sai ka yiwo baya, sai ka kuma taɓawa yanzu wannan, sai ka gani da ya shiga, ko kuma ka duba trade ɗin shi na kwanakin baya. Kun gani? Yanzu wannan kun ga yana da market cap dala 13,000 ko? To sai ka taho sai ka duba trading ɗinsa na kwanaki. A misali yanzu kamar wannan da ya shiga poly wannan, za ku gani su majority trading. Kun ga wannan shi kuma market cap ɗin shi dala 170,000 da wani abu, kuma me, bacin ya shiga Tokens ɗin yayi pumping, wanda idan muka dawo da shi yanzu a misali a 15 minute time frame, kun gani, za ku gani, kun ga 172,000 market cap ɗin wannan. To sai ka kuma taɓawa haka, sai ka yi ba. Kun gani, wasu duk za ku ga bacin ya fita suka riga suka yi pumping. Kun gani? Sai ka duba wannan, ka ga wannan yana minus, yana 4,000, an yi rug pull ɗin shi. To sai ka duba ka gani, sai ka yi ta dubawa a haka. Yanzu sai ka taɓa wannan, shi ma da ya shiga, ka ga wannan yana 300,000 ma da wani abu. Sai bacin ya shiga ya fita ma sai aka yi pumping ɗinsa. Kun gani, inda shi ya fita 15 hours da ya wuce, 15 hours. Kun gani? Kun gani? To kun gani, yanzu in kuka duba wannan ma, bara ku gani, mu taɓa shi ma yau, kun ga yanzu wannan shi rug pull aka. To haka kun gani, za ku ga wasu trade ɗin da ya shiga, sai bacin ya shiga da dama suka yi pumping. Saboda mai majority suna shiga tokens ne wanda suke da small cap, wasu kuma suna shiga su tun a pump. Kun gane? Tun a pump. Yanzu kun ga wannan plus 9 ya yi masa, amma sai da ya samu ribar dala 1,000 da wani abu. To idan ka gama dubawa, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin holding. A nan ne kuma ma ka ga tokens ɗin da yake riƙe da su har yanzu, wanda wasu yana cikin profit, wasu kuma yana cikin loss. Wasu yana cikin profit, yana cikin loss. Kun gani, iya wa'innan tokens ɗin ga su nan, su ne yake riƙe da su. To sai ka zo sai ka duba nan wajen history. Ka gani, gashi nan, ka ga wannan tokens ɗin tun da ya siye shi bai siyar ba ma. Kun gan shi nan, ya siya na dala 528, wanda ya siyi mai, ya siyi wajen percentage nawa na tokens ɗin. Kun gane? Sai ku duba nan gurin. To bacin kun gama dubawa, sai ku zo nan gurin wajen deploy. Ana nufin tokens ɗin da ya taɓa ƙirƙira ya rug pull ɗinsu. Kun gani, ya sha ya ƙirƙiri tokens, yana daga cikin wanda suka ringa ƙirƙirar tokens suna rug pull ɗinsu. To duk wanda za ku duba, ku tabbatar wanda baya shiga, wanda bai ƙirƙiri tokens ba ne ba ya yi rug pull ɗinsu. Kun gane? To yanzu bacin kun gama duba wannan, abin da za ku yi, za ku yi monitoring ɗin wallet ɗin, ku yi tracking ɗinta. To abin da ake yi wajen tracking ɗin, shiga tokens kai ma ka shiga ba, saboda me yacce suke amfani da advanced tools, ba zai yiwu a ce kana shiga ya shiga ba. Ka gane? Sai dai me, idan ya shiga tokens, kaga kamar a misali yanzu an ƙirƙiri tokens, sai ya siyi irin 5%. Da ya siyi 5% na wannan tokens ɗin, sai ka yi wani abu ɗaya, sai ka kwafi wannan address ɗin tokens ɗin, sai ka je sai ka yi mai analysis. Idan ka yi masa analysis ka ga eh, ya cika sharuɗanka da tsarurrukanka na trading plan da strategies ɗinka, to sai ka shiga wannan tokens ɗin, wanda idan Allah Ubangiji ya taimake ka, sai ka ga ka samu 50x, 100x. Kun gane? Wannan shi ake cewa, saboda wannan wallet ɗin da kuke gani da muka duba yanzu, ita tana trading ɗin sniping ɗin tokens ne wanda mai ba ma hyping a kansu a social media, ba a san su ba. Kun gane? To yacce ake monitoring ɗinta, ba wai suna shiga ka shiga ba, a'a, sai ma sun fita ma wani zubin za ka duba, in kai analysis sai ka ga kai kuma ka shiga, ka ga har an tafi miliyoyi da kai. Kun gane? Saboda akwai wanda ya bani labari jiya, ya ce ya shiga wani tokens, irin wannan abin ya bi, ya shiga tokens, da ya shige shi wani sniper ya fita, da ya fita sai analysis ya siya, da ya siya tokens ɗin sai da ya wajen 20 something x. To shine na ga gwanda na yi muku bidiyo kuma ku san wannan alkhairi da ake samu da wannan hanyoyi. Bacin ka gama analysis, sai ka yi investing ɗin abin da ko da a ce ka yi risking ɗin shi, to ba fa za ka damu ba. Wannan shine abin da nake buƙata da ku, ku yi sharing saboda wasu su amfana, sannan ku danna mana liking, ku yi comment, ku yi subscribing. Sannan bacin wannan sai ka kwafi ga wallet address ɗin nan. Idan ka kwafa, an ce "Copy successfully", sai ka taho. Idan ka taho, sai ka zo cikin Telegram. Gashi akwai bot ɗin da ake ce masa Revolut. Kun gane? Ana kiran shi da Revolut Wallet Tracker ko kuma Silo Wallet Tracker. Sai ka taɓa nan gurin wajen searching. Kun gani, ni za ku ga already ma ina da shi, saboda ina amfani da shi wajen bibiyar smart traders da kuma me profitable traders. Yanzu bara mu jira, idan muka taɓa nan gurin Sai mu danna add address. Abin da aka danna kenan. Bara Telegram ɗin ta ɗan gama wannan. Ok, sai ka dawo, sai ka taɓa add address. Telegram ɗin tawa tana ɗan yin wannan ne. Ok, yauwa, gashi nan add address ko? Sai ka ce to, sai ka ɗauko wannan wallet address ɗin, sai ka sa, sai ka danna. Yauwa, ka gani ta ce wallet successfully added, sai ka sa add name. Ka gane? In ka tashi sai ka wani abu, sai ka sa sniper monitoring ko monitoring. Ka gani? Monitoring, sai ka danna haka. Ka gani? Ka ga har ta hau. In ka zo sai ka yi wani abu, sai ka taɓa haka, sai ka danna wajen show address. Ka gani? Ina take wallet ɗin? Bara na nuna muku ita. Ga ta nan, kun gan ta nan, wannan wallet ɗin Sniper Monitoring. Shi kenan. Dawo yanzu idan ya shiga tokens ya yi trade, sai ka kwafi tokens ɗin, sai ka yi analysis. Idan ka ci sa'a, sai a yi pumping na hauka da kai. Kun gani? Wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode. Sannan akwai kuma wasu karatuttukan ma akan wallet tracking, sannan da abubuwa masu amfani sosai. Na gode, Allah ya sa mu dace.